Gwamnatin jihar Kano ta sanar da shirinta na horar da matasa 50,000 sana'o'i a faɗin jihar a shekara ta 2026 a wani ɓangare na ƙoƙarin daƙile rashin aikin yi da kuma bunƙasa dogaro da kai a fannin tattalin arziki. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka a ranar Lahadi yayin raba kayan aiki ga matasa 2,260 da aka kammala horaswa daga cibiyoyin sana'o'i takwas a gidan gwamnatin jihar. Gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya ce jihohi a yanzu suna karɓan ƙarin kuɗaɗe daga asusun rarraba kuɗaɗe na tarayya, amma wasu gwamnonin suna ƙoƙarin ɓoye hakan. Gwamnan ya shawarci gwamnonin jihohi da su yi amfani da ƙarin kuɗin shigan da suke samu wajen ayyukan ci gaba da kuma inganta rayuwar al'umma. Shi ma a nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya ce an samu ƙarin kuɗaɗen da ake baiwa jihohi sakamakon sauye-sauyen tattalin arziki. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ƙungiyar gwamnonin Arewa ta ziyarci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta nemi kotu ta yi watsi da ƙaran da shugaban Amurka Donald Trump ya shigar, inda ya nemi a biya shi diyyan dala biliyan 5. Shugaban Amurkan ya kai ƙaran ne saboda yadda BBC ta gyara wasu kalamansa a wani bidiyo da kafar ta shirya, musamman ma kalaman da ya yi a ranar 6 ga watan Janairu na shekara ta 2021. Sai dai kafar ta BBC ta ce kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar, kuma shugaba Trump bai iya tabbatar da cewa bidiyon ya ɓata masa suna ba, domin ganin cewa shine ya lashe zaɓe bayan sakin bidiyon. Wata kotu a Amurka ta yankewa wani tsohon ma'aikacin sojin ruwa hukuncin ɗaurin shekaru 16 a gidan yari akan ba da wasu bayanai ga wani ɗan leƙen asiri da ke yi wa ƙasar China aiki, a cewar masu gabatar da ƙara. Kotun da ke San Diego ta yankewa Jinchao Wei mai shekaru 25 hukuncin watanni 200 a gidan yari bayan ta same shi da laifuka guda shida a watan Agusta, ciki har da leƙen asiri. Ma'aikatar shari'a ta Amurka ta ce an biya shi fiye da dalan Amurka 12,000 a kan bayanan da ya sayar. Haka kuma kotun hukunta manyan laifuka na duniya na ci gaba da sauraron karar da ƙasar Gambia ta kai Myanmar kan zargin kisan musulmai a ƙasar. Ƙasar Gambia ta faɗa wa kotun hukunta laifuka ta duniya ICJ cewa ƙasar Myanmar ta maida rayukan musulmi da ke Rohingya tamkar ba 'yan adam ba, tare da ƙasƙantar da su da kuma wulaƙanta su, baya ga hana su 'yancin zama 'yan ƙasa. Takaitattun labarai kenan. Kar ku manta ku follow, ku like, ku share, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.